Da sallah, barka da sallah. Bashir El Basho ne.
Madalla masu sauran gidan radio Amfani Birnin Konni da ma kallon mu ta kai tsaye, da fatan kuna tare da mu bisa mita FM 100 da fatan kuma mun waye gari har ma mun wuni cikin koshin lafiya ɗin. A yanzu haka muna tare da ku kai tsaye daga nan gidan radio Amfani Birnin Konni, ko in ce radio talabijin Amfani Birnin Konni, inda kuma muke gabatar da ɗaya daga cikin mawaƙanmu na zamani. Nan muna tare a yanzu haka, aka ce waƙa bakin mai ita ta yi daɗi. Menene sunan malamin a jimilce?
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Muhammadu Bashir, wanda aka fi sani da suna Bashir El Basho Autan Mawaka.
El Basho Autan Mawaka. Tafiyar da ake ciki, El Basho, a fagen waƙa tuni shekaru mun na jin ku kuma mun san wasu daga cikin waƙoƙin naku. Yaya El Basho ya samo asali har yau ake cewa Bashir El Basho?
Eh to haka ne, ka san ɓangare na rayuwa idan ka ce ka sa kanka a lamari na abu ko kuma kana buƙatar kana zaune insha Allah.
Sai an jajirce.
Sai an jajirce in Allah ya.
To ana cewa El Basho, Bashirun menene El ɗin me Basho ɗin ba
El Basho, El Basho ba. To shi dai matsayin suna Bashir El Basho, gaskiya El Basho ya samo asali ne kamar daga
To don me ake ce autan mawaƙa alhali kun yi fice, wasu ma yanzu suka fara, ko kuma kuna saman tudu tuni?
Eh to lalle shi dai autan mawaƙa inda ya samo asali tun daga gida ne.
Na'am.
Idan yanda aka taso gida, ina da kannai biyu waɗanda suke kannaina ne. Daga su dai Allah bai sa aka samu wasu ba.
Na'am.
Insha Allah. To amma kafin haka kin sai ya kasance ɗayan dai babu ta, ɗaya ce take raye wacce take auta a yanzu. To amma ni duk inda tsohuwa za ta je kamar ni ne take tafiya da ni amma ko ina din haka. Akwai ƙannai biyu gabana mai, amma ni mutane suke kira da auta na tsohuwa kenan.
Na'am.
Saboda ni ta fasawa
Masha Allah. To tafiyar cikin waƙoƙi yanzu ana iya cewa kana da alƙalamin waƙa nawa kai, ko kuma sai an sha kwamfuta?
Gaskiya ne, lalle gaskiya ne waƙoƙin suna da yawa da ba za su lissafa ba gaskiya. Insha Allah.
To in ko ba sa lissafuwa kenan, watakila kuma akwai waɗanda suke cikin kai wanda za a iya cewa har yanzu ana jin su. Tana yau ana iya zana wani ɗaya biyu haka dai ko?
Gaskiya dai ne akwai su.
Kamar wace da wace?
To kamar wace daga ciki kuke so, dan duka dai kusan zan ce maka duk abin da
Duka waƙa kace ba wanda ka yadda.
Eh duka dai gwargwado dai ana samun wacce take a kai, amma cikin su wacce
Amma wani ana cewa wani yana cewa wace ce ka so bakan da miyarka.
To gaskiya kusan duka ina son su, dan ba za ka yi abu baka cewa ka san shi ko ba gaskiya ba. Eh amma duk yadda muka yi.
To tafiyar da ake ciki a yanzu bayan haka ma ana iya cewa akwai hanyar da ta sama har ba shi ya fara tunkarar fagen waƙa. Menene dalili?
Eh to haka ne. Gaskiya da dama dai zaka ji wasu ɓangare na soyayya ne, sanadin budurwa ne tafiyan waƙansu ko kuma farkon tashin waƙansu. To gaskiya nau'in ya sha bamban da haka.
Na'am.
Saboda farko muna zaune tare da wani, sai na rubuta kasida ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abokina ne sosai. So da na je masa da zancen sai ke ce mini ni Hawa ya bani wannan ilimin na waƙa.
Rera waƙa.
Eh. So ana haka ban ɗauki abun wani abu ba. Wata rana ana ɗan rubuta écriture haka message ana ɗorawa a status. Sai na rubuta wani écriture na soyayya mai ƙarfi a status ɗina. To sai wani abokina yana dubawa. Ha sai ya turo mun da saƙo cewa wannan abun da na ɗora da za a ce waƙa ce da sai ya fi haka muhimmanci.
Na'am.
To ni kuma gaskiya ga lokacin abun da ya tunzura ni ga waƙa kenan, ba wai don abun nan kawai na shi kamar a lokacin ina buƙatar in zama mawaƙi kawai.
Na'am. Kawai sai ya zo kai.
Insha Allah.
Kenan dai ina tsammani ba soya ta ka bege ce, to duk dai soyayya ta manzo amma ta fara sa ka da waƙa.
Yawwa.
Akwai riba da aka samu a cikin waƙa?
A to alhamdulillah, ai tunda abun da ya kasance ka yi ɗai ka yi biyu kuma mutane masoya suna maraba, ko yana farin ciki, ai riban ma ai daga nan ta ma ƙare kawai za a Insha Allah, alhamdulillah, an gode ma Allah.
Daga nan ma an samu. Nan Nijar kawai Basho yake yawatawa ko kuma har wasu ƙasashe na zuwa?
A duniya ma za a ce gaba ɗaya.
Masha Allah.
Ta wasu kira ma ɗin. So wani lokacin gaskiya mutane amma ina neman uzuri saboda sakonnin nasu Suna yawa, wasu lokaci guda gaskiya ba za su sauraro ba.
Ba sa samu damar Akwai wahalhalu a cikin tafiya.
Gaskiya wannan kawai abu ne daga
El Basho za a iya cewa yana tunkara wata wahala ko dai a ɓangaren fagen waƙa?
Kai, ƙalubale kai.
Kala kala.
Akwai ƙalubale sosai.
Akwai wanda ba a mance ba?
To, ai nake gama abu ne dai wanda idan ka fara shi dai za a ce maka kafin ka kai gaci da yake yanzu ma din dai ana dai kan abun nan kin, to dole sai ka jajirce fa, abu ne ba zai samu ba sai ka zama namiji. Shi yasa nake kira daga dukkan matasanmu akan duk wanda ya sa a ran shi zai zama wani abu, zama fa baya yi. Kenan dole mutum ya tashi ya jajirce.
Na'am, El Basho, yanzu ma ina jin hira ana zancen ma da wasu ce ma El Basho dan Tawa ne. Me gaskiyar lamarin, ina ne asalin El Basho?
Eh to gaskiya ni dai asali na mutumin Kwanne ne, a Kwanne aka haife ni. Lalle to amma a gaskiya ƙasa Nijar da Najeriya kusan ɗaya ne gare ni. Zan ce tunda sauran dangi gaba ɗayansu suna Najeriya, amma dai a nan ni dai a Kwanne aka haife ni, Nijar kenan, kusan dai zan ce ni ɗan Nijar ne.
Ni masha Allah.
Insha Allah.
Zama ne ke kai ka Tawa don muna yawan gijin ka Tawa Tawa dai.
To ka san yanayin aiki dai aka ce ga ɗa namiji ai ko da ko ina ana samun shi ta wani ɓangare daban.
Masha Allah. Akwai abin wataƙila wanda El Basho ya so ya shaida mun ko ya shaida ma al'umma, amma sai ban kawo mishi ba, wanne ne ya so ya gaya al'umma a yanzu?
Eh to gaskiya dai abin da zan cewa al'umma shine ina godiya sosai ga irin yadda suke ɗawainiya da ni.
Karki bar ni, na kama zuciya ta ke sai wai alaka in gane ga ki so ya ƙare.
Kar ka bar ni, na kama zuciya ta kai ne, akwai alaƙa in gani ga kaso ya ƙare.
Tafiyar a yanzu ma muna tare da El Basho. El Basho, an aka ce waƙa baki mai ita ta yi daɗi, in ana zancen ga kai ga wata ba a zancen mai aka yanka.
To akwai dai waƙan da nake so zan abun nan kinta. Bari mu ga.
Ana amshi ko ba amshi?
Ba amshi dan zube ce ma waƙa asali
Da ana amshi sai in ce bari in gayyato wani ko kuma ni in amsa ma, to amma je ka tunda zube ce.
Okay.
Na.
Kin yi wuku da ni, zuciya kin ɗauka duka. Zan yi wuku da ke, na killace so har ɗaka. Na yi tanadin zuciya na mallaka ta gunki. Na yi tattalin farin ciki zan baki so mataki so za mu rayu ne da ke. Ba za na bar ki ba, ko za a ce na marmake, zaɓin ki ne gaba. Na samo wata ya mai kunya ta yi wub da ni. Na ɗauko zuciya na danƙa ta yi magani. Kin yi wub da ni, zuciya kin ɗauka duka. Zan yi wub da ke, na killace so har ɗaka. Na yi tanadin zuciya na mallaka ta gunki. Na yi tattalin farin ciki zan baki so mataki. Za mu rayu ni da ke, ba za na bar ki ba, ko za a ce na marmake, zaɓin ki ne gaba. Na samu wata ya mai kunya ta yi da ni.
A to ina ji ai to ko wata ta yi ɗin da kai ma shi da ya sanya. Muna godiya sosai El Basho. Insha Allah ma mu da kuma sauraron mu nan za mu daka birki da ku saboda kuracewar lokaci da gudunmuwar El Basho ɗin da sauran dukkan lokacin wanda suke kamawa. Muna godiya sosai El Basho, kalma guntuwa ta ƙarshe.
Eh to na dai gode kawai zan cewa masoya da duka al'umma da yan uwa gabaki ɗaya da abokanai, Allah ya saka da alkhairi da gudunmuwar da suke bani. Su ma a ce wannan shekara sabuwar shekarar da na fitar da album kina na da ke na saba, gaskiya abubuwan sun zo mun bayan da ne zato ba. So ba abin da za a ce sai dai a ce alhamdulillah, kuma na gode masoya dan da su tafiyar take gudu. Insha Allah na gode. Ya da ke na saba da ke na saba zuciya kin zauna kin shiga, da ke na yadda ce in bar kya so to ina zan shiga. Ki
In kalata a ce sai na faɗa kina raina, zo ki ga. Kina da kyan kallo, ko ban faɗa ba sun shaida ke ce. Akan ki ne zillo, so ya batar da ni dan na zauce. Kikin ishe ni zama, zo mu je rayar dace.